أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yaya, waye? Eh, waye? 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 Ko waye magana? Waye? Wane ne yi magana? Wane ne? Yi magana. Waye? Wane ne wai? Wane ne? Eh? Waye wai? Eh, wane ne? Wane ne? Eh, wane ne wai? Waye? Waye? Wace ce? Wace ce? Wace ce? Wace ce? Eh? Eh, wace ce? Eh, wace ce wai? In ci gaba da karatu? In ci gaba? In ci gaba? In ci gaba? Eh, in ci gaba? In ci gaba? In ci gaba? Wace ce? Eh, ke musulma ce? Ke musulma ce? Eh, tsaya to tsaya. Namiji ko mace? Mace ce ko namiji?
Zan bata.
Eh, tsaya ki ji, tsaya tukuna, tsaya, tsaya, tsaya ki ji. Ke musulma ce? Ke musulma ce? Buɗe baki ki magana. Buɗe baki ki magana. Eh, ke musulma ce? Eh, to tsaya ni magana sosai. In ba haka ba za ki sha wuya. Tsaya ni magana sosai. Ya sunanki? Ya sunanki? Eh, au in ci gaba da karatu? In ci gaba? To buɗe baki ki magana. Ya sunanki? Eh, Maryam sunanki? Eh, eh, to ita mara lafiyan fa, ya sunanta? Eh, ya sunan mara lafiyan? Eh, sunan ku ɗaya? Eh, sunan ku ɗaya? Eh, ke mutum ce ko aljana ce? Eh, faɗa mini. Ke mece ce? Eh, Mece ce wai ke?
Zan bata.
Mece ce ke? Mutum ce ko aljana? Eh, aljana ce. To yi magana a hankali. Me ya baki wahala? Wannan karatun ya baki wahala? Eh, ku nawa ne a jikinta? Ku nawa ne?
Mu uku.
Ku uku da ke dawa? Dawa? Dawa wai?
Ni da wani.
Dawa.
Ni da wani.
Dawa.
Ni da wani.
Waye wani? Waye wani? Waye wani? Waye wani?
Wani ne, wani ne yana son ta. Yana son ta.
Eh.
Yana son ta.
Ya Eh.
Zai raba ta da mijinta. Zai raba ta da mijinta.
Ya sunan shi?
Baya so. Baya so.
Baya son.
Baya son da mijinta.
Eh.
Zai raba ta da mijinta.
Aljani ne shi?
Zai raba ta da mijinta.
Da mijinta. Ya sunan shi? Eh?
Ban sani ba.
Eh?
Ban sani ba.
Shi musulmi ne?
Eh.
Eh?
A'a.
Eh?
Eh.
Ba musulmi ba ne?
Musulmi ne.
Musulmi ne?
Musulmi ne.
Eh?
Eh.
Sewa kuma kin ce ku uku ne. Sewa. Sewa.
Sai wata.
Sewa.
Sai wata.
Wace ce? Wace ce watan?
Ba Fulatana ne.
Ba Fulatana. Eh?
Ba Fulatana Eh.
Musulma ce? Musulma ce?
Musulma ce.
Eh?
Musulma ce.
Musulma ce. Ita kuma fa me ya kawo ta? Me ya kawo ta?
Tana so ne a bata wani farin abu.
To ba za a bata ba. Shegiya. Cewa aka yi mu yan bori ne? Eh?
Ba za a bata ba.
To ba ta so.
Eh?
Ba ta so. Ba ta so.
Yanzu suna ina su waɗancan, suna ina?
Sun tafi.
A'a.
Nata ne.
Eh?
Nata ne.
Nata?
A jikinta suke.
A jikinta?
Eh.
Eh?
Eh.
To ke fa, ke turo ki aka yi?
A'a.
Eh?
A'a.
Ki gayan gaskiya.
A'a.
Waye turo ki?
A'a.
Eh?
A gidansu ne, na gidansu ne.
Na Na ƙofar gidansu?
Na ƙofar gidansu ne. Eh, Eh.
A ina ne ƙofar gidan nasu yake? Eh?
A can garin su ne. A can su ne.
Ina ne garin nasu? Ina ne?
Ƙauyen su ne.
Ƙauyen sa ina?
Su ne.
Ƙauyen sa?
A Giyaɗe ne.
Eh?
A Giyaɗe ne.
Giyaɗe? A wace ƙasa? Wace ƙasa ce a Giyaɗe?
A ƙasar Bauchi.
A ƙasar Bauchi? Eh?
Ƙasar Bauchi. Ƙasar Bauchi.
Daga nan kika shige ta?
Eh.
Shekara ki nawa yau?
3.
Shekara ki 3 a jikinta?
Eh. Eh.
Eh?
Eh.
Kin hana ta aure tun da ko? Eh?
Kin hana ta.
Eh?
Ba ma su ta aihu ne ai.
Ba kwa son ta haihu?
Eh.
Da me da me to kuke mata?
Eh, mu hana ta aihu.
Eh.
Eh, ba ta aihu.
Da me da me kuke mata? Eh, da me da me? Da me da me kuke mata?
Ba ma mata komai.
A'a, gaya min, kin taɓa zama mata da ciki?
Eh.
Eh?
Eh.
So nawa?
Yana da yawa.
Eh, so nawa?
Yana da yawa.
Yana da yawa.
Eh.
Bayan wannan fa sai me?
Eh, sai ciwon ciki.
Sai ciwon ciki. Sai me?
Sai ciwon kai. Shikenan.
Sai me kuma?
Shikenan.
Gaya min gaskiya.
Shikenan.
Zan yi karatu ki wuya fa.
Allah, Allah.
Ki buɗe baki ki gan gaskiya.
Shikenan.
Eh?
Shikenan.
Shikenan?
Eh, shikenan.
Kina sa mata ciwon kai?
Eh.
Eh?
Eh.
Wannan hakin da kike na me? Eh?
Na gaji ne.
Kin gaji? Me ya gajiyar da ke?
Wayo.
Eh?
Wayo.
Ke musulma ce?
Eh.
Eh?
Eh.
Ki faɗa me gaskiyan sunanki? Eh? A yi karatun ko?
A'a.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Sunanta Hadiza.
Eh?
Hadiza ne.
To da me yasa kika ce Maryam? Me ko mun bulala?
A'a. A'a.
Me ko mun bulala? Eh, me yasa kika ce Maryam da?
A'a.
Eh? Me yasa kika ce Maryam da?
A'a.
Eh?
Na A'a.
Shigantaka ce? Dan shigantaka zaki ce kin manta sunanki?
A'a.
Me gaskiyan sunanki?
Sunana Hadiza.
Eh?
Sunana Hadiza.
Ke musulma ce?
Eh.
Shekara ki nawa a duniya?
Shekara na 30.
Eh?
30 ne.
Shekara ki 30 a duniya?
Eh. Eh.
Kina da miji?
A'a.
Eh?
A'a.
Ba ki da miji?
Eh.
To me ke kika shige ta? Me ke miki?
Eh, ta bi lungun mu ne da rana taka mana ƙwaryen mu da takalminta.
Eh. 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 Eh.
Muka mata magana sai ta tsuka, ta mana tsuka, ta murguɗa baki ta wuce, bata ga kowa ba.
Eh.
Shine muka shiga jikinta.
To garin yaya ne tana ganin ku ne?
A'a, bata gan mu ba.
To bata gan ku ba, dan me za ku yi mata hukunci? Eh? Haka ake yi? Eh? Eh? Ki gaya mini, dan me za ku yi mata hukunci bata gan ku ba? Eh? Kuma ya kuka yi mata magana? Eh? To nawa kika ce kin zuba mata da ciki? Eh?
So biyar.
So biyar.
So biyar.
So biyar ko?
Eh.
To yanzu a rama mata wannan zaluncin da izinin Allah.
A'a.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Was-saffati saffa. فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد، وحفظا من كل شيطان مارد، وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. Wayo, wayo, me aka yi miki kike cewa wayo? Karatun Qur'ani ne baki so?
A'a.
Eh?
Ina so.
To me aka yi miki kike cewa wayo?
Za mu tafi.
Za ku tafi?
Za mu tafi.
Eh?
Za mu tafi.
Ina sauran?
Allah.
Ina sauran?
Ga su nan.
Suna ina?
Ga su nan, suna nan.
Eh?
Suna nan da izinin Allah.
Suna nan, suna ina? Suna jikinta ko?
Kusa da ni.
Eh?
Da izinin Allah za mu Suna kusa.
Da waye da waye suke kusa? Eh?
Da shi wanda yake sallata.
Eh.
Da shi wanda yake sallata.
Eh.
Da yar uwata.
Eh.
Da ni. In Allah da bi izinin Allah za mu tafi.
In kika dawo fa, da ke nake magana yanzu.
Kai mana, ka mana komai.
Eh?
Kai mana komai.
Eh?
Kai mana komai. Za ta haihu. Za mu batta. Shi ba zai batta ta zauna da mijinta.
To yanzu wannan zaluncin da kuka yi mata fa?
A'a.
Eh?
Mun tuba.
Eh?
Mun tuba.
Kun tuba?
Eh, ba Eh, mun tuba.
Da gaske tuba? To in na same kun dawo jikinta me?
Kai mana komai.
Eh?
Kai mana komai.
Kashe ku zan da izinin Allah.
Eh, ka kashe mu.
Eh?
Eh, ka kashe daga yanzu ba.
To yanzu Eh.
Daga yanzu ba za mu tafi.
Eh, ina za ku je ku zauna yanzu?
Za mu tafi wani gutan.
Ina?
Za mu tafi, ba mu san gumba mu ba.
Eh?
Sai inda Allah ya kai mu za mu tafi. Amma mun fita.
Eh?
Insha Allah za mu.
Ki je ki nemi miji dan uwanki ki aure, ki auri musulmi ba fasiki ba kuma.
To.
Kin gane?
Eh.
Kin ji na ɗaya ko?
Insha Allah.
Na biyu kuma kina zuwa makaranta?
Eh.
Eh?
Eh.
A ina kike zuwa makaranta?
Wani guri.
A ina?
Idan naga ana karatu na kan je gun.
Kikan je wurin?
Eh, na tsaya.
Akwai wani malami aljani da kika sani?
Eh.
Eh?
Ni ban san sunansa ba, inda naga ana karatu dai zan go.
Aljani ne ko mutum?
Mutum ne.
Eh, kina zuwa kina saurare?
Eh, na kan so karatun Qur'ani.
To amma duk son da kike na karatun Qur'ani, me yasa yanzu ake yake azabtar da ke?
Eh.
Eh?
San ta muke wallahi.
Eh?
San ta muke.
A'a, me yasa yanzu ake yin karatun kike kuka yanzu?
Aha, ai tuba muke.
Eh?
Tuba muke, za mu tafi, tuba muke.
Eh?
Ka yafe mu, tuba.
In kuka dawo fa?
Kamar da duk abin da za ka yi.
Eh?
Ka yi komai ma. In Allah da mutu.
Ta ina kika shige ta?
A garin su ne.
Ta ina wai, ta ina a jikinta?
A jikinta.
Ta ina a jikin nata?
A kirjinta.
Ta ƙirji?
Cikinta.
Yanzu ke in ba dan azzaluma bace, ciki akwai ƙofar da za a shiga jikin dan adam ne? Eh? Eh?
Zuciyarta ne.
Eh?
Kirjinta ne. Wannan hakima da take fita za mu yi.
Eh.
Da ƙarfi za mu fita, shi yasa take jin ciwo.
A'a, ban yadda ku fita da ƙarfi ba, tsaya tukuna, tsaya.
Zan fita.
Tsaya tukuna. In kika yi wasa sai in kama kin daure ki. Buɗe baki ki magana. Yanzu waye a kusa?
Ba kowa.
A'a, ina sauran fa? Ina son magana da su.
Suna haɗa kayan su.
Eh, wani kaya ne kuke da shi?
Eh, kayan su ne.
Eh, waɗanne iri?
Kayan su dai haka dai.
Na me?
Dan abubuwan su da suka ajiye.
Eh, da me da me?
Ɗauka.
Da me da me?
Akwai abin da suka ajiye mata.
Eh.
Suke hana ta cin abinci.
Eh.
Za su ɗauki abin su.
Eh.
Shi ma.
Eh.
Da abin da suka ajiye mata suke haɗa ta faɗa da mijinta duk za su ɗauke.
Eh, a ina suka ajiye abu?
A kirjinta.
A kirjinta?
Eh.
Eh?
A kirjinta.
Tsakaninki da Allah ba wani ya turo ki ba?
A'a, babu kowa dai.
Eh?
Wannan abin da na gaya maka dai shine gaskiya.
Mene?
Inda ta fi saka mana abun mu a lungu da takalmi.
Eh.
Shine muka mata magana, ita bata ga kowa ba, ta yi tsuka ta wuce ita.
To waya kuka mata magana? Ta ji ku san da kuka yi magana?
Ita tana ce ba ita bata ji mu ba.
Eh.
Ta dai waiwaya dai kawai dai.
Eh.
Ta waiwaya haka dai bata ga kowa ba.
Eh.
Shine sai ta ci gaba kawai tafiya ta rabu da mu, bata ba mu haƙuri ba.
Eh.
Shine ni ko na shiga jikinta.
Eh, yau shekara nawa kika ce da shiga Eh, shekara 3.
Shekara 3. Eh, amma ba mu Eh, amma mun fara wahalar da ita sai da ta aure.
Tun kafin ki aure? Sai da ta aure.
Eh, muka ce za mu rama abin da ta mana.
Eh. Eh.
Eh.
To da me da me kuke wa mijinta?
Eh.
Eh.
Mijinta muna sa shi mu dinga sa shi dinga bata masa ransa.
Eh. Eh.
Ta dinga masa duk abin da ta ga dama.
Eh.
Haka mu dinga sa ta yawanta kuka da fushi tana yi.
Eh. Eh.
Kuma mun ta ɗauki abu, in muka ga ta ɗauki abu in ba ma so sai mu sa ta fasa, ko nata ne mai amfani sai mu ture ta ta faɗi. Muka mata wannan du.
To yanzu duk wannan zaluncin da kuka yi mata kun a yanzu ya tafi a banza?
A'a.
Eh?
A'a, insha Allah duk za mu tafi yanzu.
Eh?
Insha Allah duk za mu tafi.
Za ku tafi?
Eh, insha Allah ba za mu sake ba ai.
Ba za ku sake ba?
Eh, ba za mu sake ba.
To bari ki ji shawarar da zan baki.
To, zan ji.
Ki tafi can ƙasar Maka ki je ki zauna.
Ta.
Kin gane?
Eh.
Kuma ki ringa halarta inda ake karatu.
To, insha Allah.
Kuma ki samu miji mutumin kirki ki aura.
Ta.
Kin gane?
Eh.
To dan me ko aljanu kuke shiga jikin mutane?
Eh.
Waɗanne dalilai da waɗanne dalilai?
Eh, saboda ita din muna son ta ne.
Eh.
Tana da farin jinin mu.
Eh.
Muna son ta.
Eh.
Farin jinin mu gare ta.
Kin taɓa yabo ka aiki?
A'a.
Yan bori fa?
A'a, duk ban taɓa ba.
A'a, gaya min gaskiya.
Allah ban taɓa ba.
Eh?
Ban taɓa yi wa kowa ba.
A'a, kar fa ki ƙarya fa.
A'a.
Eh?
A'a.
To yanzu ta ina za ki fita?
Ta duk inda kake so ta nan zan fita.
To ki kira mini sauran, faɗa min sunan su tukuna.
Eh.
Da waye da waye yanzu ya rage?
Sunan sa wancan mun ka ido.
Minka ido.
Eh.
To da me yasa kika ce baki san sunan shi ba?
Ai bai faɗa min bane.
Eh?
Ni haka nake ganin sa.
Eh.
Bai faɗa min ba, shi yake so ya aure ta.
Eh.
Yake so ya raba ta da mijinta.
Yana zuwa mata da daddare ko?
Eh, sosai ma.
Eh?
Sosai ma.
To ke kina ina san da yake zuwa mata?
Eh, ni ba na nan wani lokacin.
Eh.
Ba na nan yake zuwa mata.
Kin taɓa shiga cikin wani musulmi banda wannan?
Eh, ban taɓa ba.
Eh?
Ban taɓa ba dai.
A gaya min gaskiya, ban san ƙarya kin ce.
Ni ban namiji na taɓa shiga jikinsa.
Namiji a ina yake?
Eh, a can wani birni ne can.
Wani birni?
Can birnin kusan birnin Masar. Can ne.
Birnin Masar.
Eh.
Eh?
Can birnin Masar.
Balarabe ne koko?
Eh, Balarabe ne.
Ke kina jin larabci?
Eh, ba na ji.
Eh?
Ba na ji.
Da wani harshe da wani harshe kike ji?
Hausa nake ji kawai, sai Turanci.
Sai Turanci?
Eh.
Eh?
Eh.
A ina kika koyi Turanci?
Turanci a wajen wannan din na koya.
A wajen ta kika koya?
Eh, wurin Maryamu. A wajen ta na koya.
Garin yaya?
Sai tana da ma'abociyar karanta littattafan Turanci ce.
Eh.
Eh, idan tana yi mukan zo wani lokaci muna ji tana yi haka ita kaɗai sai ta dariya.
Eh.
Ita kaɗai ta karanta guri mai daɗi muna ji muna jikinta.
Eh.
Sai take karanta ma muke ɗauka muka iya.
Eh.
Ma'abociyar karanta littafin Hausa ce kuma.
Yanzu kin ce kin iya Turanci ko?
Eh.
To bari ki ji tambayar da zan miki. Ki faɗa da Turanci ki ce ni Hadiza na tuba na bi Allah game da duk abubuwan da ne.
My name is Hadizatu. I will not come back again. Insha Allah.
To na yadda kina jin Turanci, saurara ki ji.
To.
Saurara ki ji.
Mm.
To yanzu kira min wancan din, ke ki fita ta bakinta, amma ki kira min wancan, ki kira shi Mika'il din.
To.
Fita. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wane ne, wane ne, wane ne, waye?
Mun ka ido.
Mika'ilu sunan? Eh?
Munka'ilu.
Eh.
Munka'ilu.
To tsaya, kai musulmi ne?
Eh, ni musulmi ne.
Eh?
Ni musulmi ne.
Shekara ka nawa a duniya?
Shekara na 50.
Shekara ka 50?
Eh.
Kana da mata?
A'a, ba ni da ita.
Ba ka da mata?
Eh.
Eh?
Eh.
Kana yin sallah?
Ina yi.
Kana azumi?
Ina yi.
Me ya kawo ka jikin wannan?
Santa nake yi.
Eh?
Santa nake yi.
Ko dai wani ya turo ka?
A'a.
Eh?
Ba wanda ya turo ni.
Tun yaushe ka shige ta?
Shi ban daɗe da shiga jikin ta ba, ban fi wata 4 ba.
Wata 4?
Eh.
In dai wani ya turo ka, ka gaya mun.
Ba wanda ya turo ni.
A ina to ka ganta ka shige ta?
Ta fito da daddare ne.
Eh.
Daga ɗakin mijinta.
Eh.
Ta yi fushi ta fito.
Eh.
Na ganta.
Eh.
Za ta shiga cikin ɗakinta.
Eh.
Shine sai ta ɗan ture ni haka a bakin ƙofa.
Eh.
Sai ta ce bismillah da ta tuɓe. Sai na ganta da ɗaga ido na kalle ta, sai na sha'awarta. Na ji kawai ina son ta ne, kawai ina son ta.
Eh.
Sai na ji ina son ta, sai na bi ta kafin ta rufe ƙofa, ni ma sai na shiga. Na ji ina son ta, tana da kyau, ina son ta sosai, sai na ji gara in raba ta da mijinta. In hana ta aure, in hana ta aihuwa, mu zauna tare da ni da ita.
To yanzu kai kana musulmi, daidai ne kai haka? Eh? Baka san annabi yana cewa duk wanda ya tunzura wata mata ta rabu da mijinta, annabi ba ruwan shi da shi ba, ka san haka?
Na sani.
To me yasa kai kake son kai ka raba ta ma da ita da mijin nata gaba ɗaya? Eh, haka daidai ne?
A'a.
Eh?
A'a.
To yanzu ya kamata a azabtar da kai kenan sakamakon wannan abun ko?
A'a.
Eh?
A'a.
A haka ne mana.
A'a.
Eh? Kana zuwa mata kana kwanciya da ita ko?
Eh.
Eh?
Eh.
To ashe kai mazinaci ne ko?
A'a.
A dole kai mazinaci ne mana.
A'a.
Kai mazinaci ne. Eh?
Ni ba mazinaci A'a, ba matata Na tuba dai.
To matarka ce? To ba matarka bace, me yasa kake zuwa kake Eh?
Mun tuba.
Eh?
Za mu tafi, mun tuba.
Za ka tafi?
Eh, insha Allah, yanzu nan ma. Yanzu yanzu.
Da me kake wa mijinta?
Da me mijinta?
Eh. Eh.
Ba ni bana mata, ni bana yi. Ra'ayinta ita yafi ƙarfi. Na fi tusa mata ita. Ta fi masa ita.
Da me da me kake mata?
Eh, ina tusa mata ra'ayi, ta masa baƙaƙen abubuwa don ya fushi ya kore ta.
Kamar me?
Ya ji ya rabu da ita.
Eh.
Ko ya gaya mu tusa mata bakar sa mata sai ta fushi haka da shi.
Eh.
Ta gaya masa baƙaƙen maganganu duka a cikin cikinsa.
Eh. Eh.
Ko ni ya masa murguɗa masa baki ko ta masa gantsara ko ta ga dama ta saurare shi. Ya sa ta dinga yin wasu abubuwa da ba su kamata ba.
Eh.
Wanda ba halayenta ba ne.
Eh.
Ba ta yi, ba halayenta ba ne. Ba ta yi, ita ba ta yi. Na dinga sa mata taurin kai. Duk ba na ra'ayinta bace.
Eh.
Duk ni nake sa mata saboda in samu hanyar da zan yi raba ta da mijinta.
Eh.
Shi yasa nake shiga ciki.
To yanzu daidai ne kai haka kana musulmi?
Ah.
Eh?
Ah.
Daidai ne kai haka?
Ba daidai ba ne.
Eh?
Ba daidai ba ne.
Ba ka jin wa'azi ne?
Oh, na ji.
Eh?
Sosai ma kuwa.
Amma duk wa'azin da kake ji kuma kake zina?
A'a.
Eh?
A'a, son ta nake yi kawai.
Kana a to dan kana son ta sai kai zina da ita? Duk kuma wa'azin da kake ji sai kuma ka zo ka shige ta kana son ka raba ta da mijinta.
A'a.
Ta ina ka shige ta? Ta ina ka shige ta?
Cikinta.
Ta ciki ka shige ta?
Eh.
Yanzu kai ba dan azzalimi ba ne, ciki akwai hanyar shiga jikin dan adam ne?
Babu.
Eh?
Babu.
To dan me ka shige ta? Ka taɓa rikida ka zama wani abu?
A'a, ban taɓa ba.
Gaya min gaskiya.
A'a, kamar fuskar mijinta dai kawai nake yi.
Eh?
Fuskar mijinta kawai nake mata.
Kana zuwa mata a surar mijinta?
Eh.
Eh?
Eh, surar mijinta kawai nake zuwa mata.
Kana mata sata kuɗi ko?
A'a, ba na yi.
Da me da me kake sace mata?
Ba abin da nake ɗauka mata ma sai alheri da nake mata.
Alherin me?
Eh, ba na mata.
Eh.
Ba na mata komai.
Eh.
In na ga kamar za ta yi tuntuɓe ko wani abu zai same ta, na kan tare ta daga shi.
Ƙarya kake, Allah ne yake kare mu.
Ah.
Zalimi.
Ah.
Za ka tuba daga zaluncin da kai ko?
Eh, insha Allah kuwa.
Eh?
Insha Allah.
Za ka fita daga jikinta?
Bi iznillahi kuwa.
In ka dawo fa?
Duk abin da ka ga dama.
Eh?
Kai min.
Kai a wanne gari kake?
Ni ina can ƙasar Gombe.
Eh.
Can ƙasar Gombe.
Ƙasar Gombe. Eh.
Can ƙasar Gombe.
A wanne wuri a Gombe?
Ƙasar Gombe. Can ƙasar Gombe.
A wanne gari? A wanne wuri?
A cikin gari.
Eh.
A cikin gari nake.
A cikin garin Gombe?
Eh, a cikin gari nake.
Eh?
A cikin gari ne.
Kana zuwa makaranta?
Ina zuwa.
Eh?
Ina zuwa.
Makaranta addinin musulunci kana zuwa?
Eh, ina zuwa, in na ga ana yi ne ma na je na zauna dai.
Kana zuwa?
Eh.
Ka iya karatun Qur'ani?
Eh.
Eh?
Eh.
Ka iya? Eh? Ko baka iya ba?
Eh, ina yi. Ina yi kaɗan kaɗan.
Zuwa ina zuwa ina ka iya yanzu?
Eh. Eh, kaɗan na iya dai.
Eh. Zuwa ina?
Kaɗan dai na iya.
Ka kai sabbi isma rabbikal a'la?
Ah, sabbi na, eh, na je.
Eh? Ba sabbi ba, sabbi isma rabbikal a'la.
Eh, na je. Ah, Ban je nan ba.
Eh?
Sabbi dai.
Ba sabbi ba. Sabbi isma rabbikal a'la. Ka je nan?
A'a, ban je ba.
Baka je ba?
Eh.
To yi mini wannan da kake faɗe din mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى نارا كبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي صحف أولى صحف إبراهيم وموسى.
To ka gani, kaga garin yawon gantalinka, kaga baka iya karatun Qur'ani ba. Kaga nan zagin Allah kake yi. Ka ce sabbi isma ko? Eh? Kaga yawon gantalinka ya ja maka. Yanzu bari in maka nasiha. Kana ji da kyau? Ka je ka samu wani malami cikin malamai na sunna ya koyar da kai karatun Alqur'ani, ka san sunna annabi. In ba haka ban ka mutu a haka kaya asara. Kana karatun Qur'ani kana zagin Allah ne, wannan ba karatu kake daidai ba. Ka ji wannan da kyau? Ka ji wannan da kyau? Bayan waɗannan da wannan cuta da wannan cuta kake sa mata?
Ciwon ciki ne kawai.
Da me kuma?
Shikenan kawai.
Ka taɓa zuba mata da ciki?
Ciwon ciki nake sata kawai.
Eh?
Ciwon ciki nake sata.
Eh.
Kamar tana da ciki naka sace mafarki haka.
Eh.
In tai mafarki shikenan sai ta tashi cikin jini.
Eh. Eh.
Shikenan.
Cikin ya zube ko? Ka zuba mata da ciki kenan. Eh?
Eh.
To yin haka daidai ne?
A'a.
Eh?
A'a.
Ko nawa ne a jikinta?
Ni ɗaya ne.
Eh?
Ni ɗaya ne.
Ina wadda ta tafi fa?
Sun tafi.
Eh?
Sun riga yanzu sun tafi.
Eh?
Sun riga sun tafi.
A ina ƴar uwarta fa? Ai mun yi magana da Eh?
Ita uwar ta ja ta sun tafi. Ta ja ta sun tafi.
Wace ce sunanta ita?
Da sunanta.
Eh.
Sunanta.
Eh.
Sunanta.
Eh.
Sunanta. Sunanta Ai.
Eh.
Sunanta Ai.
Kira min ita to, kira min ita. Kira min ita. Kira min ita, ka tsaya kai zan sake neman ka tukuna da sauran magana. Ina A'in take?
Gata.
Ina A'in take?
Gata.
Eh?
Gata.
Ina take?
Gata nan.
Ta buɗe baki ke magana.
Na'am, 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 na'am.
Me sunanki na gaskiya?
Sunana Aisha.
Sunanki Aishatu?
Eh.
Ke musulma ce?
Eh.
Eh?
Eh.
Me ya kawo ki jikin wannan?
Ni ba abin da nake mata.
A'a, me ya kawo ki nace?
Ni dai tare da ƴar uwata muke Hadiza.
Eh.
Tare da ƴar uwata.
To me ya kawo ki?
Tare da Ni mun zo ne tare da ƴar uwata Hadiza.
Me ya kawo ki? Saboda me?
Ni dai kawai santa nake da kawance.
Eh.
Nakan zo wani lokacin haka gidanta.
Eh.
Nakan zauna a falonta.
Eh.
Haka sai muka yi hira da ita.
Eh.
Haka na zauna dai. Na ce na kawo mata nono.
Ita wa?
Ita Maryamu din.
Eh.
Ina son ta ne.
Eh.
Mutum ya kirki ce.
Kina da kina ki zama mata mutum ne?
A'a, ni mutum nake zama mata bafulatana.
Eh.
Sai in kawo ta nono.
Eh.
Takan ce min ita ba sosai suke son nono ba.
Eh.
Sai dai mu yi hira haka.
A wane gari kenan?
Sai ta ɗauki goro ta bani.
A wane A nan Azare a wane wuri?
A nan Azare. A nan Azare a falanta. Falanta a nan Azare a falanta a gidanta.
Ya sunan anguwar ta?
A GRA take.
Eh?
A GRA nan ne unguwata.
A GRA? Eh?
Eh.
Eh?
Nan ne unguwata GRA.
Nan kike zuwa mata?
Eh, nan nake zuwa mata.
Wacce cuta to da wacce kike cuta?
Wallahi ni ban taɓa sa mata komai ba.
A'a, ki gaya gaskiya.
Wallahi tallahi ban taɓa sa mata komai ba.
To kina jin muke magana da Mika'il?
Wallahi ban taɓa sa mata komai ba.
Kina ji wai muna magana da Mika'il da ƴar uwarki?
Eh, ina jin ku.
Kina ina?
Ina jin ku.
Ina kike?
Da mun kama hanya ma za mu tafi ne.
Ina da za ku tafi?
Za mu tafi inda kace mu koma ƙasar Makka.
Eh.
Kace mu koma ƙasar Ni shekara ta 22 da haihuwa.
Ke shekara ki nawa a duniya? Shekara ki 22? Eh?
Eh.
Ke musulma ce?
Ni musulma ce.
Kin taɓa yi wa wani boka aiki?
Ni ban taɓa yi wa kowa komai ba.
Eh?
Ban taɓa yi wa kowa Duk ni ba wanda na taɓa, ni ban taɓa kawance ma da kowa ba sai ita.
Yan bori fa da yan tsubu. Eh?
Ban taɓa yi wa kowa komai ba ma. Yanzu ne ma ƴan uwar ta ta ɗauko ni cikin mata ta ɗauko ni.
Eh.
Tace mu zo, da muka zo na ganta na ga mutum mai kirki ce, tana da fara'a, tana da kirki da son mutane.
Eh.
Na ga tana da son mutane. Nakan zo gunta mai hira, har takan bani goro ma. Tana bani goro.
Da wani suna kike zuwa mata?
Nakan zo mata da suna Aishatu.
Da suna A siffar tsohuwa kike zuwa ko budurwa?
Suna na Aishatu kawai nake zuwa mata da shi. A'a, siffar yarinya, siffar budurwa nake zuwa mata.
Eh?
Siffar budurwa nake zuwa mata.
Yanzu za ki ci gaba da zuwa mata?
A'a, ni kan ba zan ƙara zuwa ba, da ba uwata ce kuma ka ce mu koma ƙasar Saudiya.
Eh? Eh.
Za mu koma.
To ku je can ku samu mazaje ku yi aure mutanen kirki, kuma ku rinka zuwa makaranta.
To.
Ku je a koya muku aqida mai kyau.
To.
Ba shirka.
To.
Ba biɗa.
To.
Ba kafirci.
To.
Kun ji wannan da kyau?
Na ji.
Ba munafunci, duk ku guji waɗannan abubuwan.
Insha Allah.
Kun fahimta da kyau?
Mun ji da kyau.
Eh?
Na ji da kyau.
Kin taɓa shiga jikin wani musulmi?
Ni ban taɓa shiga jikin kowa ba.
A'a, gaskiya za ki gaya mana.
Wallahi tallahi ni ban taɓa shiga jikin kowa.
To kuna ina sanda ta shigo nan ɗakin?
Tana muna nan.
Eh?
Muna nan tare da ita.
Ba ku san nan aka zo da ita ba?
In mun sani sarai.
Eh?
Ya uwa ta dai na ji tana ce mata kar ta yadda ta zo ta.
Eh. Eh.
Kar ta yadda ta zo.
Saboda me?
Saboda dai wai kar a raba mu da ita, wai muna mata tana mana kirki.
Eh. Eh.
Kar ta zo, ta ce ita tana tsoro, ita za ta zo tana tsoron mijinta. Ta ce ita za ta zo, shine muka ce to shikenan, muka kafin dama ma mu ga ta zo nan ta shigo da muka gani sai muka fara tattara kayan mu, muka ce mu muna tsoro.
Eh.
Gara ma mu tafi kawai, tunda dai mun ga ba a son mu zauna tare da ita, dama mu na gidansu ne muna tattare mata abubuwa ne, kuma aka ce mu tafi sai mu tafi. Dama ni da ƴan uwata ce, ni da na ga tana da kirki ne shi yasa ma muke zaune da ita. Amma tunda ka ce mu tafi za mu tafi, ni da na ga shekarun mu ya zo kusan daidai ne da ita, shi yasa nake kwance da ita, kuma tana da kirki, tana bani goro idan na zo, shi yasa na ga mutum mai kirki ce.
To kawance sai ku shiga jikinta kuma?
Eh, ni ba na mata komai ma.
To me yasa kika shiga jikinta in kawance ne?
Eh, to da wannan kuma amma insha Allah za mu tafi.
A, to. To dan me ba ku tsaya a waje ban kawance ne? Eh, yanzu nan kina son in kutsa miki wani abu a jikinki?
A'a, ni ba na so wallahi.
Kina aljana ki shiga jikin mutum ba wahal da shi kike ba? Ko ke ba aljana bace?
Ni aljana ce.
Eh?
Aljana ce.
Kina aljana amma ki shiga jikin mutum?
Aljana ce.
Eh?
Aljana ce.
To amma kika shiga jikinta ba ki yi zalunci ba?
Ni ban cuce ta da komai ba.
Eh, amma shiga jikinta da kika yi fa, ta ina ma kika shiga ne wai?
Ni kan ma ni kan na shiga ta jikinta ne kawai ta wajen kanta na zauna mata, amma ba na sa mata ciwon komai.
Eh.
Haka dai idan na ra'ayinta ya zo in ta kwanta tana bacci haka sai ta gani ga nan na zo na kan tashi ta wani lokacin mu zauna mu yi ta hirar mu. Eh.
Tana baccin ki tashe ta?
Eh.
Ki riƙe da ki zama mutum?
Eh, sai ta tashi mu hira ga nan na zo, ita ko da yake ba mai fushi bace, ita ba mai son tashin hankali bace, zuciyarta sanyayya ce, mai son addini ce. Ko yaushe wani lokacin da tana cikin sallar nafila ma cikin dare, za mu zo mu zauna a gaban ta ina kallon ta. In ta ja carbinta ta gama jan sallar ta gama karatunta, shikenan ta rufe Qur'ani ta sai mu zauna mu ta hirar mu. Wani lokacin bacci dai take ji, in ƙyale ta sai ta kama, sai in ce mata ni na tafi, sai in fita ta window, sai in fita abuna in kama hanya Eh, sai Eh, ta sani sarai.
Ta window kike fita? Ta san cewa ke aljana ce? Eh?
Ta sani amma ba ta jin tsoro na.
Saboda me?
Eh.
Ta taba gaya mijinta?
Eh, ta taɓa gaya masa.
Cewa aljana na zuwa mata?
Sai ta kan min hira, tana min hira dai haka, ta dinga cewa ita kan tana so wallahi ta aihu, tana so kuma idan za ta aihu na ta aifi yan biyu kyawawa. Wani lokacin sai in ce mata bari ki gani, akwai wasu yan biyu da aka haifa wani guri, zan je in ɗauko miki gani. Na taɓa ɗaukowa sau ɗaya, tana kwance a ɗakin ta, na zo na tashi tana cikin bacci ma ba ta da lafiya. In tashi ta ce Maryam tashi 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 ki gani. In tashi a gefe na haka sai in gani yan biyu ne ga su ta kawo min su farare tas tas, na kwantar mata da su, nace ta ba su nono, har ta ba su nono ma har ta ciwon nono ma, yanzu haka ma tana dan ciwon haka din ma.
Saboda me?
Saboda dai haka tace tana so ne, ita mai sha'awan ƴaƴa ne, tana so kuma tace ita Allah bai bata ba.
Daga ina kika je kika ɗibo su?
Ni a wani gida ne.
Ƴaƴan mutane ne ko ƴaƴan aljanu ne?
Ƴaƴan mutane ne ɗebo mata, amma sai na rikidar da su suka zama kyawawan ƴaƴa. Na kawo mata.
A ina ne daga
A nan dai cikin gari ne, a Azare din.
A cikin gari?
Eh, ni ma ban san gidan su waye ba.
A wani layi? A wani layi?
A wani layi ne.
Ya sunan layi?
Ban san sunan, ban ma taɓa zuwa ba ma kawai.
To wace anguwar ce?
Ni ban san sunan unguwar ba.
To me ya kai ki hake gane akwai ƴan biyu a wurin?
Wallahi haka kawai dai ina yawo na ganta ne da daddare, sai in gansu kawai, sai na ji kukan su, na ji uwar tana tashi ta ba su ruwa, sai na leƙa an gani, sai in tuno da magana da Maryam ta gaya mu, tace ita kan tana sha'awa, sai na ji tausayin ta. Wani lokacin ta dinga kuka da daddare, tace Allah bai bata ba, kuma ma saboda ma bakin cikin da ake tusa mata, ana mata gori akan 'ya'ya, gori ake mata akan 'ya'ya.
Wa yake mata gori?
Ana mata gori a nan gidan da take, sai a dinga mata gori.
Waye?
Mutane da suke gidan, sai a dinga mata gori da mutanen cikin gari, idan ta taba sai a dinga mata gori, a dinga cewa wai Allah bai bata haihuwa ba, Allah bai bata haihuwa ba, a dinga mata gori, ko taba ko laifi suka mata, idan ta daga hannu ta dake su, shikenan shikenan, sai a ta fushi da ita, a dinga gaggaya mata baƙaƙen maganganu, ana dan a bata mata rai, ciwon ta tashi. Shine ni ko nace Allah da zama ta hanya in je in ɗauko mata huce haushinta da daddare, ni ko sai in ɗauko in kawo mata.
To da kika je kika ɗauko, lokacin uwa ƴaƴan ya ta yi to?
Ita uwa ƴaƴa tana bacci, tana bacci, in ɗauko da Maryam in ta gansu, sai nace me kika ce? Sai nace uban, sai tace Allah ya bata, Allah ya bata. Sai nace in tana so ma sai in je in kawo mata na aljanu. Sai tace tana tsoron mijinta, tana tsoron mijinta, mijinta ya ce kar ta karɓa, zai dake ta, zai dake ta. Sai tace to shikenan, tunda dai haka ne zan dinga kawo miki. Sai tace to in dinga kawo mata, suna dan yin hira, suna yin hira. Sai tace to yanzu ya za a yi, ya za a yi? Nace ina so. Sai tace ita ba ta so. Sai nace ba na so. Tace ba ta so ta dinga kwantar musu akan gadonta. Shine sai nace mata ta sai gadon yara, ta sai gadon yara. Idan ta sai gadon yara ta kawo ta kafa ɗakin ta, ta kawo ta kawo ta kafa. Shine mijinta ya bata mata ranta, ya bata mata rai, yake cewa dan me za ta zo ta kafa wannan gadon, baya so, ta cire gadon nan.
Wai waye mijin nata?
Mijinta wani ne, sunansa Umaru, sunansa Umaru.
A ina yake?
A nan Umaru, a nan Azare yake.
A nan Azare, aikin me yake?
Aiki yake yi dai, aikin gwamnati. Aikin gwamnati yake yi. A gidan rediyo yake yi, yana yi, yana zuwa gidan shugaban kasa kuma. Shine dai mutumin kirkin shi ma dai, wani lokacin ya dinga fushi da mu, mu kuma ba ma mata komai, ni ba na mata komai, ni ba na so bata mata rai, ni dai aiki na dai guda ɗaya ne.
Me aikin ki?
Da tace tana sha'awan ƴaƴa, saboda ana bata mata rai, ana mata gori.
Ƴaƴan da kike ɗaukowa ba ki taɓa cutar da su ba?
A'a, ba taɓa cutar da su ba.
Gaskiya fa ba ƙarya.
Wallahi tallahi ban taɓa musu komai ba.
Eh?
Wallahi ban taɓa musu komai ba.
Eh?
Ban taɓa musu komai ba wallahi.
To mijinta me kika taɓa mishi?
Ban taɓa mijinta, wallahi ban taɓa masa ba, sai dai kawai ita ne dai haka Maryam ɗin idan gari ya waye sai ta dinga cewa ita ko tana so za ta aihu, mijin ya dinga hana ta, ɓacin ransa kenan, ya dinga cewa dan me za ta dinga yin magana akan ƴaƴa. Shine dai kawai dai, amma ni ban taɓa musu komai ba, ba na so kuma na haɗa su da mijinta, ban taɓa yi ba, sai dai mu zo mu hira mu kawai.
To me yasa baki hana a Hadiza abubuwan da take yi ba?
Hadiza ba ta da kirki ne ai.
Eh?
Hadiza ai ba ta.
Yanzu tana ina?
Hadiza ta riga ma ta tafi. Ta tafi.
Ina take yanzu? Eh?
Ta kama hanya, ta yi nisa.
Ta yi nisa?
Ba na maganin ta yanzu.
Ba kya ganin ta? Yanzu wa kike gani?
Eh, ba na ganin ta. Ba na ganin kowa.
Eh?
Sai dai shi wannan din da kace mun ka kace i zauna a gefe.
Eh, na ce zauna, yanzu yana ina?
Shi ne gefe. Yana nan gashi nan a zaune a gefe.
A wannan gefen?
A gefe na nan.
Eh?
Yana zaune a gefe na.
Eh.
Yana zaune a gefe na, kace ya jira.
A cikin jikinta?
A'a, ba a cikin jikinta ba, ya fita.
Daga waje?
Eh, ya fita ya waje.
A daidai ina? Nuna min magani.
A waje.
Nuna min magani.
Yana daga nan. Yana daga nan.
Daidai ina? Daidai ina?
Yana daga nan.
Daga nan yake zaune?
Yana daga nan, eh, gashi nan.
Eh?
Gashi nan.
To kake taɓa shi.
To.
Ina zuwa. Yanzu in kin fita in kin dawo fa, wani alƙawari ke tsakaninmu da ke?
Duk abin da ka ga dama ne.
A'a, ki gaya min.
Duk abin da ka ga dama ka yi min.
To kai ko wannan na raba kawancan naku, dan kawancan naku ban yarda da shi ba. Kin gane wannan?
Eh, na gane.
Ban yarda da kawancan ba.
To.
Abin da nake so, ki fita ki bar wannan garin na Azare gaba ɗaya.
To.
Ki koma can ƙasar Saudi Arabia.
To.
Ki je can ki samu wani aljani musulmi mu'mini bawan Allah mai bin sunna, ki je ki aure shi.
To. To insha Allah.
Kin fahimci wannan da kyau ko?
An gama ko wannan.
Kar ki sake dawowa wannan ƙasa.
Wannan ko an gama kuwa.
Tunda da mutanen da akwai aljanun banza da za su bata miki hankali.
Insha Allah.
Su zo su rikitar da ke, su kau da ke daga kan hanya.
Insha Allah.
Kin taɓa yi boka aiki?
Ban taɓa yi kowa ba, ni ban taɓa kawance ma ni da kowa ba wanda wannan ita Maryamu.
Eh?
Ni ban taɓa yin kawance da kowa ba.
Kina da miji ne ko kuwa?
Ni miji yanzu ne ma nake shirin aure.
Yanzu ne kike shirin aure?
Eh.
Kin samu aljanin da zaki aura ko?
Eh, na same shi.
Kin same shi? Wane ne shi?
Eh, na same Musulmi ne.
A ina yake?
Ana nan dai yana can a wata ƙasa ce can.
Wace ƙasa?
Ni dai kan zo min ne dai haka dai, ba mu shirya dai zancen auren ba, amma dai ina so za mu yi auren.
A wace ƙasa yake?
A can ƙasar gaba da ƙasar Masar yake.
Gaba da ƙasar Masar?
Eh.
Balarabe ne koko?
Eh, ba Balarabe ba ne.
Wani iri?
Dan uwana ne.
Dan uwanki?
Dan uwana ne, bakin fata.
Bakin fata?
Eh.
Wani harshe ne?
Eh, Hausa ne dai.
Bahaushe ne?
Eh, Oho, ni ma ban san abin da ya kai shi ba.
To me ya kai shi can? Eh? Tafi ki je ki kira min shi yanzu. Tafi ki kira shi. Me sunan shi tukuna? Faɗa min sunan shi kan ki tafi.
Sunansa?
Eh.
Sunansa Shaibu.
Shaibu sunan shi?
Eh,
To yanzu kira mini Mika'il.
To.
Idan kika kira Mika'il, ki gudu ki je ki kira min wannan Shaibu, wannan saurayin naki.
To. To.
Kin gane ko? Mun gama hira da Mika'il zan sa ya kira ki, ke kuma ki kira min Shaibu.
To.
Kira min Mika'il.
To.
Ina Mika'il yake?
Gani nan, gani nan, gashi nan, gani.
Eh? Mika'il.
Gashi nan.
Ga na'am.
Yaya?
Babu.
Eh?
Babu.
Babu ne?
Babu komai.
Ba komai?
Na fita ma.
Eh?
Ni ba a jikinta ma nake ba kaga.
Ba a jikinta kake ba? A gefen bakinta kake magana kawai?
A gefe nake.
Eh?
A gefe nake.
To tsakaninka da Allah.
Eh.
Babu yaudara ba ƙarya.
To.
Kada ka sake daga nan kuma ka je ka same ta ainihin a hanya ka sake shigar ta. Ko za ka sake?
A'a, insha Allah ma ni na fita.
Eh?
Tunda kace in fita ai na fita. Na fita.
Ka san abin da nake so da kai?
A'a.
Idan muka yi alƙawari da kai in ka sake dawowa fa ba za ka ji da daɗi ba.
To.
Eh?
Eh.
Eh?
Eh.
Ba za ka ji da daɗi ba fa. Eh?
To.
Da wani aljani da yake harin ya shige ta a nan gidansu ko kuwa?
A'a, babu kowa dai.
Eh?
Babu kowa.
Eh?
Babu kowa.
Da aljanu a gidan ko?
Babu.
Eh?
Eh, babu aljanu.
A'a, ga mun
Babu ita dai akwai aljanu da can gidansu.
Wannan gidan Eh.
Gidan babanta can a garin su. Akwai a gidansu a can jiya ne a garin su ƙauyen su.
Eh, a ina ne garin Eh.
Akwai a gidansu.
Eh.
Akwai.
Me suke a wurin?
Eh.
Eh.
A gidan nasu dai ainihi dama suke.
Eh. To me ya kai su gidan?
Ainihi suna nan.
Gidansu ne?
A'a, dama tun babanta yana nan.
Eh.
Muke nan a gurin.
Eh.
Suke nan a zaune.
To me ya kai su?
Dama gidan ainihin sa gidanmu ne aka zo aka yi gini akai.
Eh. Eh.
Gidan tururuwa ne.
Eh.
Aka zo aka yi mana gini akai.
Eh.
Duk shekara yakan bare kuma gidan yana yin gara. Yana yin gara muka ce ba ma so idan ya ɗaye mahaifinta yana sawa. To shine idan sai ya sa mana magani. Ya sa mana magani har lokacin da Allah ya masa rasuwa ya rasu. To shine mu kuma muka gani duk cikin ƴaƴansa babu mai farin jini da yake so kamar ita. Shine mu kuma muka shiga jikinta muka ce to shikenan tunda mu ma yayi mana haka mu ma za mu shiga mu mata haka. To har aka zo shine yanzu muka zo ni ma na shiga jikinta.
To ku ba ku san cewa mu ba ma ganin ku ba mu mutane?
Ni dama Eh, ba a ganin mu kam
To amma kuma dan menene in kuka ga mutum ya zo zai gini ku rinka bashi wuri mana ku je ku samu wani wuri. Kuna rikida ku zama tururuwa ne?
Ni dama dai ban kai lokacin yin aure ba. Na zo na yi aure ban kota huɗu da shiga jikinta ba.
Eh.
Na zo muka shiga jikinta muke so nake so na raba ta da mijinta na aure ta.
Eh.
Eh, amma insha Allah tunda dai yanzu kace na tafi abu mai sauƙi ne wannan.
Eh. Za ka
Insha Allah zan tafi kuma na maka alƙawari ba zan dawo ba.
To shikenan.
Tunda ka ɗauki alƙawarin haka insha Allah ba zan dawo ba.
To.
Duk in na dawo kai mun komai insha Allah. Dama ni ban zauna sosai a jikin nata ba. Saboda nake ta haɗa ta da mijinta. Mutumiyar kirki ce mun ga tana da mutumiyar kirki ce zuciya ta ɗaya ce a wanke zuciya ta take tas tas ba ruwanta da kowa. Amma fa mu ma muna so ai mana alƙawari fa ai mana alƙawari dan kuma aka mana alƙawari insha Allah ni ma ba zan dawo jikinta ba.
Na me?
Ai mana alƙawari.
Na me?
Ai mana alƙawari.
Eh.
Ai mana alƙawari ka a dinga ɓata mata rai. Ka a dinga ɓata mata rai.
Waye ke ɓata mata?
Ana ɓata mata rai a nan gidan nata.
Waye? Waye?
A nan gidan nata.
Faɗa min sunan mai ɓata mata rai.
Na ni dai suna nan dai da yawa.
Su waye?
Suna nan dai mutanen gidan.
Duk lissafa mana su.
Duk mutanen gidan ba wanda baya ɓata mata rai.
To duk lissafa sunan su.
Duk mutanen gidan.
Faɗi da waye da waye.
Yana nan suna nan.
Da waye da waye.
Haka in tai abu ana ɓata mata rai. Ana ɓata mata rai.
Na ce ka lissafa min su.
Suna nan da yawa.
Eh?
Duk mutanen gidan da matan gidan da yaran gidan duk suna ɓata mata rai.
Eh. Eh. Eh.
Haka suna ɓata mata rai. Akan in tai abu sai a dinga ɓata mata rai. Ita kuma ba ta so ana ɓata mata rai. To idan aka muddin fa aka ci gaba da ɓata mata rai har shi mai gidan ma idan tun mun san dai in ya ta masa laifi dole ne ya ɓata mata rai amma ta yi abin da ya kamata ya ɓata mata rai in ko ba haka ba to ni dai na ɗauka maka alƙawari zan dawo zan kuma shiga jikinta zan kuma raba ta da shi. Amma kuma idan aka ɗauko mana alƙawari ba za a dinga ɓata mata ranta ba to insha Allah mu ni ko har abada ba zan dawo ba ko gane wani abu ma ba zan zo ba ko wani abu na ga zai cuce ta ba zan dawo ba tunda kace kan na dawo ba zan dawo ba.
To bari ka ji.
To.
Ai ba ni son zaman ka a Azare din ne gaba ɗaya.
To.
Nan ƙasar Najeriya ma ba ni son zaman ka so nake ka tafi can ƙasar Saudi Arabia.
To.
Ka je can ƙasar Makka ka je akwai aljanu mutanen kirki ka je ka zauna tare da su ka bauta wa Allah.
To. To.
Saboda haka ko ziyara ba ni son ka dawo ka Balle ka ce ka zo kaga ana bata mata rai.
A, insha Allah.
Ina ruwanka da ana bata mata rai? Eh?
Eh.
Eh?
Eh, ba na so ne ai.
A'a, to ai ba ruwanka wannan.
Ba na so.
Wannan haƙƙin mu ne mu za mu yi nasiha akan masu bata mata rai.
To, insha Allah.
Amma ana bata mata rai ana cutar ta kai kuma sai ka cuce ta ka dawo jikin ta.
To, insha A'a.
Haka ake yi? Eh?
A'a.
Kai yanzu kana son shikenan sai in zo nan yanzu ka in ci mutuncin jikinka?
A'a, ba na so.
Kana so? A to dan me zaka shiga jikinta?
Ba na so.
Eh?
Insha Allah ma zan tafi yanzu.
Eh?
To shikenan. Tunda dai har ka faɗi haka, ka ɗauki wani alƙawari za ka yi.
Eh. Eh.
Ba wannan abu mai sauƙi ne.
Eh.
Ai zan tafi. Yanzu ma ku dama na tara kayana dan dai ka ce in zauna ne ma.
Eh.
Ba naka ba ai da yanzu ma na isa.
To ina Aisha?
Da ma Tana nan gefe.
Tana nan gefe?
Eh, ga ta nan gefe.
Ka kira saurayin nata?
Eh, ta kira shi.
Eh?
Eh.
Ka kira shi?
Ta kira shi.
To zaka fita?
Zan fita.
To shikenan, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To shikenan, kira Aisha din.
Aisha, gani, gani, gani.
Waye? Eh, wane ne, wane ne?
Aisha ne.
Eh, Aisha ce?
Eh, ni
Eh, Aisha ce? Ina saurayin naki?
Gashi na a gefe.
Eh?
Gani nan yana nan gefe, gashi nan yana zaune, gashi nan.
Eh? Eh?
Gashi nan.
Ina yake?
Gashi nan yana gefe.
Yana gefe?
Eh.
To kira mini shi mai magana tukuna, ke ki tsaya gefe guda.
Shaib, gashi nan, to ga masa magana.
Ina Shaibu?
Gani.
Shaibu?
Na'am.
Daga ina ta je ta kira ka?
Ai kira daga can gaba da birnin Masar ne.
Game da birnin Masar?
Eh.
Ina ne, ya sunan garin?
Sunan wani sunan ƙauye ne dai.
Eh?
Sunan dai a cikin nan ne dai birnin Masar, nakan zo cikin birnin Masar ne ni ma in naga ana siye da siyarwa nakan zo na zauna a gefen mutane ina kallo, in karatun Kur'ani ne nakan shiga cikin masallaci ina gani.
Eh.
To anan muka haɗu da ita ta zo yawo cikin kasuwa.
Eh.
Sai na haɗu da ita.
Eh.
Shine take bani labarin ita wannan ɗin Maryamu ɗin.
Eh.
Take cewa ta ɗauke ni so ɗaya ta taɓa kai ni gurinta.
Eh.
A can Azare ɗin ta kai ni na je na ganta. Take gaya min damuwarta. Shine take gaya min take cewa ai wannan shine zai aure ta. To shine nake cewa ni zan auri wannan Aisha. Amma mu ba mu da niyyar cutanta. Tunda mun ga zuciyarta ɗaya ne, zuciyarta a wanke ne.
Amma ita dai damuwa ta dai tana so ne dai, sai dai aihuwa take so. Kuma Khadija takan zo wani lokaci takan shiga cikin ta da zuwar mata, har nakan yi Khadija magana da yake a da nake cewa Khadija ta daina yin haka, in bata daina fa zan je na nemo wani abu zan zo in ba Maryam din. To shikenan ni tun daga ranar ma ni ban ƙara zuwa ba.
Da me za ka nemo ka ba Maryam?
Zan nemo wani abu ne in bata.
Wani abu ne abu?
Wani magani zan nemo in zo in bata ta sha saboda abin da Khadija take mata. Zan nemo in bata ta sha.
Na yan bori ko?
Eh, a'a, ba na yan bori ba ne.
Na bokaye?
Ba na bokaye ba ne.
Na yan tsubbu ko?
Ba na yan tsubbu ba ne.
A'a.
Ba komai wallahi, ba na yan tsubbu ba ne.
Na menene to?
Haka dai abin dai ni ma na iyaye da kakanni ne. Na ajiye shi, wani abu ne haka.
Magani wani iri?
Na ajiye shi. Nace duk lokacin da ta wuce watan ta zan zo in bata shi. Ta zo ta in Allah yadda in ciki ya zauna kar Khadija ta zubar mata da cikin ta. To shine Hadiza ta hana mu, tace kar mu yi. To shi yasa ni tun daga ranar ma ni ban ƙara zuwa gidanta ba.
Yanzu ina Hadizan take?
Hadiza ta riga ta yi nisa ma ta tafi.
Ba ka hangenta?
A'a, ni ko ganin A'a, wallahi ba ta nan.
Duba dai ka gani. To wani aljani kake gani nan kusa?
Nan ba komai jikinta.
A'a, nan kusa nan a nan ɗakin wani aljani kake gani ka kira min shi?
Babu kowa ban da ni da wani da ni da Aisha. Ba kowa, ni da Aisha ne kawai muke zaune.
Da kai da Aisha
Eh.
To yanzu Aisha ta bar labarin cewa za ka aure ta.
Eh.
Da gaske ne ko ko yaudara ce irin taku ta samari?
A'a, Babu yaudara cikin lamarin.
Wai kai shekara ka nawa ma tukun?
Ni shekara ta 36.
36, baka taɓa aure ba?
Ban taɓa yin aure ba.
Kai musulmi ne?
Ni musulmi ne.
Ka yi makarantar Muhammadiyya?
Ni ban yi ba.
Baka yi ba?
Eh.
Kana musulmi baka yi makarantar Muhammadiyya ba?
Sai dai haka dai ɗaɗɗe ɗaɗɗe nake ɗauka dai, sai kawai karatun sallah ɗaɗɗe ɗaɗɗe nake ɗauka.
Kana yin sallar dai ko?
Ya, ina yin sallah.
Ba ka yawon gantali?
A'a, ba na yawon komai.
Amma kana neman mata?
A'a, ba na yi ba.
A'a, gaskiya fa.
Ban taɓa yi ba ma ni.
Eh?
Ni ban taɓa yi ba kuma ban taɓa sha'awar wata mata ba banda wannan ita Khadija ɗin.
Eh. Ita Khadija?
Ban taɓa yin sha'awar wata Eh, a ita Aisha.
Khadija? Eh.
Ita Aisha ban taɓa yin wata sha'awar wata mata ba banda ita Aisha. Da na ganta eh, A cikin kasuwa ma na ganta tana tafiya a can birnin Masar.
Ita kake so za ka aura? To yanzu da gaske baka aure ta?
Zan aure ta.
Su waye iyayenka? Suna ina iyayen naka?
Ni ba ni da iyaye.
Baka da iyaye? To ita Aishan fa?
Eh, ba ni da iyaye. Kuma Aisha ba ta da iyaye. Haka ta gaya min, eh, Maryam ya ce ba ta da iyaye.
Ba ta da iyaye? To ita yaya za ku yi auren kenan?
Eh to wannan kuma sai dai kuma Khadija ce dai bamu sani ba.
Eh.
Khadija za ta je ta samu magabatan ta da yake ita ta daɗe a duniya.
Eh.
Akwai yan uwa da suka zauna amana zama amana. Za su je za a yi mana aure insha Allah, amma auren ma ba kwanan nan ba ne saboda ban shirya ba.
Eh. Me za ku shirya to? Kuma kuna bid'a ne?
Eh.
Kuma aljanu kuna bid'a?
Eh, muna yi mana.
Allah.
Eh.
Wace iri ce bid'a ta ku kuma?
A muna taro mana sosai ma kuwa.
A'a, ba taro ba, ba taron ɗaurin aure ba.
Eh.
Abin da nace kuma kuna akwati da sauran waɗannan bidiyoyin ko?
A'a, sai dai mu siya musu da irin zazanin nan nasu na Fulani, mu siya musu saƙaƙƙe irin na Fulani fari, sai kuma mu ɗaura in ƙoraki da abubuwa dai mu kai musu, sai su goro da minti, shi kenan abin da muke yi.
Eh. Eh. To kuna wannan taklifat din kuma da kuke hana aure ko?
A'a, ba ma yi.
Eh?
Ba ma yi.
To in ba haka ba waɗannan abubuwan za su gagare ka ne yanzu?
A'a, ba wai ai kasawa ba ne.
Eh? Eh, to me zai sa to ka aure ta yanzu mana?
Eh to zan aure ta tunda yanzu dai tunda ka ce mata bar Maryamu kwata kwata ma, dama ita idan na ce mata batun aure sai ta ce ita Maryamu ne ba ta so ta tafi ta bari a Azare, saboda idan na ɗauke ta na ce ba za ta ƙara zuwa ƙasar nan ba. Ta ce ita Maryamu ne ba ta so ta bari, amma yanzu ta gaya mun kafin ta je ina muna kan hanya take gaya mun tunda dai ka ce ta bar Maryamu, wannan abu mai sauƙi ne, na ce mata hakura ta bar Maryamu tunda ba cutar ta sai ba, kuma Maryamu tana son ta zuciya ɗaya, shikenan. Kuma insha Allah za mu tafi, za mu tafi yanzu, za mu tafi insha Allah. Kuma kamar yadda kace ɗin nan, insha Allah sati ma na gaba mai zuwa insha Allah za mu yi aure, za mu yi aure. Kuma ma idan kace ma mu zo mu gaya maka da daddare, ai sai mu zo ma mu gaya maka. Wannan abu, wannan abu ai mai sauƙi ne.
To wace rana za ku zo ku gaya?
Wace rana kake so? Sai mu zo mu gaya maka.
Ku gaya min dai rana.
Eh to wannan tunda na ce yanzu sai mun je mun samu Khadija za mu yi wani sati na sama insha Allah za mu yi magana aure. Insha Allah za mu zo za mu gaya maka za mu yi aure. Kuma ita Maryam za mu ƙara zuwa ba.
To ta wace hanya za ku zo ku gaya min?
Ta dai hanyar da kake so ta za mu zo mu gaya maka, ta cikin barci kake so ko dai mu zo mu tashe ka mu gaya maka, duk ta wanda kake so. Ai wannan abu mai sauƙi ne ba zai
Ku rikida ku zama mutane ne ku zo ku gaya min.
To insha Allah kuwa, insha Allah kuwa.
Kun ji ko? Yaushe to za ku
Wannan an yi an gama kuwa, duk lokacin da abun ya tashi nan da sati 2, nan da sati 2.
Don kuka zo in bana nan ku zauna ƙofar ɗaki nan ku jira ni.
To.
Amma ban yadda ku firgita kowa ba.
To.
Ku zo ku firgita ko yaro ko wani a gidan nan.
To.
Ku zo kawai cikin siffa ta lumana da kai da ita.
To.
Ku zo za mu gaisa da ku.
To.
Kun gane?
Eh.
Sai ku gaya mini cewa ku ne muka yi magana da ku kaza kaza.
To, insha Allah.
Amma gaba ɗaya garin Azare ku bar shi.
To.
Kada Aisha ta sake shiga garin Azare ma gaba ɗaya.
To.
Balle ta je wurin wannan ta je ta shiga jikinta.
To.
Da menene da menene kai kake wa ita wannan ne?
Ni ban taɓa yi mata komai ba.
A tsakaninka da
Wallahi tallahi ban taɓa mata komai ba. Ni so ɗaya ma a Aisha ta taɓa kai ni gidanta. Na je na ga gidanta, na ga kuma abubuwanta, na ga muhallinta. Na ganta yar kirki ne ma, ta ce mana mu zauna a falo.
Ka rikida a siffan Ka taɓa zama maciji?
Siffan mutum na je mata. Ni ban taɓa zama ba.
Sai me ka taɓa rikida ka
Ban taɓa rikida na zama komai ba, ita ne ma na zama mata mutum a kullum siffa na dai siffa aljanu ne.
Siffa aljani, wani irin aljani Allah ya halice ka? A iska ko kuwa a kunama ko a maciji ko A iska?
A iska haka dai da ka sani. Haka eh, haka.
Allah ya halicce ka.
Eh, sai so ɗaya na taɓa rikida. Rikida na zama mutum, na je wurin ta ita Maryamu. Muka gaisa da ita Aisha, ta gaya mata ce gashi gashi Maryamu da za mu tafi, ta ɗauko kuɗi ta ba mu goro kuma.
Nawa ta baku?
Ta ba mu kuɗi naira 200 ne. Ta ba mu, ta ce gashi mu je mu sai goro.
Ta san cewa kai aljani ne?
Eh, ta sani.
Ba ta firgita ba?
A'a, bata ci tsoro ba.
Eh?
Bata ci tsoro ba.
Ko dai Ko dai kun yi mata wani abu ne da ba ta firgita?
Ai ta ba ta da tsoro ma. A'a, dama tun san ita asali ba ta da tsoro saboda tana da kawo Allah kusa cikin zuciyarta. Ko yaushe tana cikin istighfari, ba ta jin tsoro, ko tun tuɓe ta yi ta kan roƙi Allah wani abubuwa, ta ce in ma wani abu ne to ta ji Ta ji ciwo haka ta kan yi, kuma idan muka zo wurin ta ba ma razana ta muke tashin ta. Mu tashi ta wani lokaci a cikin ɗaki, mukan take ce to mu fita mana falo tunda babu wurin zama nan gado ne, mukan fito falo mu zo mu zauna da ita haka muna yin hirar mu sosai ma.
Ko aljanu da ina da ina kuka fi zama?
Mu a cikin gida ko a cikin jikin mutum?
Eh, a cikin gida.
A cikin gida, ita a cikin gidanta, mu in ba zuwa ba muka yi ba ma shiga cikin gidanta.
A'a, wai ku ɗabi'a aljanu a ina kuka fi zama?
Mun fi zama cikin jeji.
Cikin jeji?
Eh, can.
A to a cikin gida kuna zama a ban ɗaki?
A'a.
Eh?
Eh, muna zama a ban ɗaki dan ni so Eh to.
Me kuke a ban ɗaki? So nawa kace, so nawa?
Ni so ɗaya dai haka dai tana riga na shiga mata ta bayan gida haka, ta riga ta shiga ban ɗaki tana wanke bayan gida haka, sai muka ture ta a bayan gidan mijinta ne ma, sai ta zame ta faɗi ta buga bayan ta, sai da ta ɗaga ido sai ta gani ne ma, sai na ɗaga ta nace mata sannu, tace a'a kai ne, ai ban gane ka ba, ta yi yaushe ka zo ne, take tambaya na haka, sai nake cewa ta haƙuri na shigo ne da gaggawa ta razana haka iskar shigowa ta ta kada ita, sai take cewa bayan ta ma yana mata ciwo, shine sai nake take cewa za ta je asibiti, bayan ta yana mata ciwo, bayan ta yana damunta, za ta je asibiti, sai nake cewa a'a kar ta damu, kar ta je asibiti, insha Allah bayan ta zai daina mata ciwo ne da mai shigowa na ɗin nan ne da ne da ƙarfi na ture ta, amma shine na bata haƙuri, tace ai ba komai, tana ta dariya. Shine sai nake tambayan ta ce yaushe mijinta zai dawo, tace tana wanke bayan gida ne ma yanzu zai dawo anjima insha Allah. Shine muka ce to ba za mu zo hira ba yau, tunda mijinta zai dawo za mu tafi, dama mu idan yana nan ba ma zuwa mata hira.
Saboda me? Ko ba ku da gaskiya ne kina tsoron mijinta?
A muna A ba ma tsoron ne za mu ji?
Ha?
Ba ma ji tsoron sa. Shi da ma shi wancan din ne dai ita Aisha ta ban labari, tace Khadija tana gaya mata shi wancan din shi mun ka ido yana zuwa haka idan suna bacci da mijinta yana raba su, ta wata matsacin gefe ko kuma wani lokacin ta fice ma daga ɗakin ma, wani lokacin ma takan ki zuwa ma kwata kwata ma daga bayan nan.
Shiwa.
To amma kuma shine dai Maryamu daga baya dai haka muka zo mai ta hira da ita, tace ita dai bata da wannan damuwa a cikin zuciyar, bata mana ma ita hira kowa, ita dai hira ta kawai hirar yara ne kawai dai hirar ta mana. Shine Aisha ta gaya mata ta je ta ɗauko yaran ta kawo mata, shine tace ta gaya mijinta, mijinta ma ya tafi mata faɗa har ya fushi da ita ma na kwana 3 ma baya mata magana, ita ko bata damu ba.
Akan kawo yara
Eh, saboda kawo yara. Kuma daga baya ɗin nan ma ta je ta ga na Aisha ta gaya mun cewa ta je ta siyo gadon yara ta kawo, ta ce an siya mata gadon yara, aka siya mata kawo, ta zo ta kafa gadon yara, mijinta daga dawowarsa daga ganin gadon ya fara faɗa nan ma har ya fushi da ita. To shine sai na ce Aisha tunda dai haka ne Maryamu ta ɗauke gadon nan, shine muka zo muka mata magana muka ce ta cire gadon nan tunda baya so, idan mun ka za mu dinga zuwa muna kwantar mata da shi akan gadon ta. Mu ta ɗauke gadon ta dora shi a can sama, shine ta ɗauke gadon ta dora shi a can sama, ta dora a can sama ɗakin ta akwai wajen ajiyewa, muka ce ta naɗa gadon ta cire kayan adon jikin gadon ta dora shi can sama ta ajiye, bi iznillahi ta'ala ta dinga roƙon Allah, Allah da Allah zai bata. Tunda yanzu dai dama mu alƙawarin da muka ce mukan kuɗin aljani ma za mu bata, amma tunda yanzu ka ce ta tafi, wani abu mai sauƙi za mu tafi.
Mu yanzu ba mu son ku bata dan aljani, Allah zai bata ɗanta, amma ku daina zuban mata da ciki, ku tafi ku bata wuri kawai. Ba na son kwata kwata wani daga cikin ku ya zauna.
To shikenan.
Kun ji abin da na faɗa?
Kamar ji ko.
Wai ana karatun Qur'ani me yasa kuke jin zafi?
Zafi muna ji ne zuciyarmu tana muna ji zuciyarmu tana raunana.
Saboda me?
Saboda abubuwan da muke yi, wasu abubuwan shi yasa zuciyarmu take raunana.
Waɗanne irin abubuwa kuke yi?
Haka dai da muka zo gidan da kake mana karatun Qur'ani kana so ka raba mu da ita, mu muna ganin mutum ya kirki ne, ba ma so ka raba mu da ita, shi yasa zuciyarmu take raunana, muke jin zuciyarmu tana karaya, ba ma so kana yi mana din, amma tun da dai ka ce mu tafi ma wani abu mai sauƙi, ai za mu tafi, ba sai ka mana karatun Qur'ani ba, za mu tafi wani abu mai sauƙi wallahi. Yanzu ma ni yanzu ma kaga ba kowa, Khadija ta yi nisa, shi muka ya tafi, yanzu daga ni sai Aisha, yanzu nan za mu tafi.
Sai Aisha, To kira Aisha ne sallama da ita, sannan zan sa ta kira ka kai kuma. Ina Aisha?
Gani.
Aisha.
Na'am.
Kin ji maganganun da muka yi da Shu'aibu?
Eh, na ji.
Ya yi magana cewa da gaske ne magana aure ba zai yaudare ki ba.
To.
Ɗaya kenan. Na biyu, ya tabbatar min da cewa in Allah ya so kuma za ku gaggauta yin aure ɗin.
To.
Ka a samu matsala a wurinki.
To insha Allah.
Kake kallafa mishi cewa sai yayi kaza yayi kaza na bid'a.
A insha Allah wannan abu mai sauƙi, kace ma kawai ma a raba goro ma kawai in tafi ma haka, ai sai in tafi ma haka.
A'a, sai an ba da sadaki ai.
To.
Ai auren musulunci za a yi ba na maguzanci ba.
To.
Kin gane?
To.
Sadaki ne sauƙi za a sa mishi.
To ka sa mishi.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce sadaki mafi sauƙi shine ainihin ke kawo albarka aure. Kin gane wannan?
Eh, na A to, a mun ce maka dai sai bayan sati 2.
Ko kina son a daura muku auren ne yanzu? A to na ji kin fara cewa a sa mishi ne.
A'a.
To in kuka je kuka kintsa, ya ce za ku taho nan ku gaya mini.
Eh, haka dai ya ce.
Eh?
Haka dai ya ce, amma kuma in ana tambaye shi in sa daura auren ma yanzu, ni kan ma da ya kuma a daura auren kawai in so kaga muka tashi daga nan ma kaga ni ba zan koma gurin Khadija ba, sai in tafiya ta dinka ta jawo mun.
Eh.
Eh, sai mu tafi gaba ɗaya, tunda ka ce mu tafi can ƙasar, mu koma ƙasar Masar din. Sai mu koma, za mu koma can ƙasar Masar din da zama.
To ke kin yarda?
Eh, ni na yadda.
Eh?
In dai ya yadda.
Kin yadda?
Ni na yadda.
Eh.
Ni na yadda.
Kin yadda?
Ni na yadda.
To kira mini shi.
To gashi nan.
Ina yake?
Gashi nan a gefen ka.
Shu'aibu. Shu'aibu.
Na'am.
Ka ji wai ta ce in ma ka yarda ya daura muku auren yanzu.
Eh.
Eh?
Eh, Na yadda, sai mu tafi ma gaba ɗaya.
Ka yarda? A to sadaki fa, kana da sadaki ne da zaka bayar?
A'a, ni kan bani da shi.
Baka da sadaki?
Bani da shi.
To kira Aisha din. Ina Aisha?
Bani.
Aisha.
Na'am.
To ai ya ce bai da sadaki yanzu.
To shikenan.
Eh?
Sai a bari sai bayan mun je din.
To.
Idan mun je mu za mu dawo. Mun je mu za mu yi.
To.
Za mu je nema.
To.
Tunda ka ce auren sadaki ne auren musulunci ko? Ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ce haka yake ko?
Eh.
To ai shikenan.
Yau.
Wannan ai sai mu je mu nema abu mai sauƙi.
To shikenan.
Shikenan.
To sannan ya ce za ku zo ku same ni ko?
Eh, haka dai wai yake.
A to yaya kika ce wai kuma?
A to ai wannan shi kuma shine zai kawo, tunda yanzu ka ce mun fa in tafi. Ni kan ai dama ni na taɓa kawo shi na faso ɗaya banda yanzu da kace in kawo shi.
Eh.
Shikenan.
To yanzu shi zai zo da ke nan ɗaki.
To.
Za ku gane nan?
Eh.
Kin san garin da kuke kwana?
Ni kan ma ban taɓa zuwa ba.
Wani gari ne nan?
Ban taɓa zuwa ba.
Eh?
Ban taɓa zuwa ba.
A ran nan ba su Maryam sun zo ba, ba kya tare da ita ran nan?
A'a, ni ba na nan.
Ba kya nan?
Eh, ba na nan.
Eh?
Ni ba na nan.
To kina ji ana cewa Zaria?
Eh, ina ji.
To nan ne Zaria ai.
Oho.
Eh?
Eh.
Yanzu za ku iya zuwa nan ɗin? Hmm?
Nan gurin yanzu kan muka tafi birnin Masar ai zai mana nisa. Sai dai haka dai wani lokacin za mu zagayo ka. Idan muka yi auren za mu zagayo ka mu zo mu gaishe ka.
To da wata siffar za ku zo?
Duk siffar da ka gani zai maka mafi alkhairi shi za mu zo maka da shi.
Ya yi shi ne nace ku rikida ku zama mutane sai ku zo.
To shi kenan.
To amma shi kuma ya ce da zarar an ɗaura auren ne za ku tafi.
Eh, haka dai in dai aka riga aka ɗaura auren ya ce mu taho ainihin shi kenan ka'idar sai zan bi sai mu taho sai mu zo za mu zo kuma kar mu zo ka manta mu fa. Kar mu zo ka manta mu.
Ba zan manta
Kar mu zo ka manta mu. Idan muka zo ka manta mu kuma fa to shi kenan fa za mu yi fushi mu ma za mu yi fushi.
To ku yi fushin mana, in kun yi fushin sai ne. Eh?
Za mu yi fushi.
Fushin in kun yi fushin sai ne. Eh? Kina jin abin da nake faɗi?
Eh, ina ji.
Eh, in kin yi fushin sai ne.
Shikenan to je kai haƙuri dai yanzu shikenan.
Kin isa ki abin da Allah bai ba ne?
Wane mutum?
Eh?
Wane mutum?
Wane aljani zaki ce? Ke ai aljana ce.
Wane?
Ko ke mutum ce?
Insha Allah.
Ke mutum ce?
A'a, ni ba mutum bace.
Ke mece ce?
Ni ba mutum bace. Ni aljana ce.
Ke mece ce? To ke aljana ce sai ki ce wane aljani? Eh?
Wane aljani?
Yawwa, baki isa ke ki abin da Allah bai ba. Idan kuka zo sai ki yi bayani ɗaya bayan ɗaya. Kin gane? Da ke da mijin naki cewa ai ku ne kaza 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 kaza, ku riƙe kwanan wata.
To.
Kun gane wannan da kyau?
To eh.
Kin riƙe ke yau kin san ko yau wani wata?
Eh, na sani.
Eh?
Na sani dai.
Eh?
Ban na Hausa ban sani ba.
To yau na musulunci, watan musulunci yau 7 ga watan Jumadal Akhira.
To. To.
Hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama na da shekara 1417.
To.
Kin fahimci wannan da kyau?
Na ji.
Kuma yau 19 ga watan Oktoba 1996.
To.
Kin ji wannan da kyau? To sai ki riƙe wannan kwanan watan da kyau. Yake ce ku ne da kaza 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 ku zo aka yi magana da ku a jikin Maryam wadda ta zo daga Azari.
To.
In kuka faɗi wannan, in kuka zo nan ko bani nan ku zauna ku jira ni, ku ce na ce ku jira ni.
To bi izinin Allah kuwa.
Kin fahimci wannan da kyau?
Insha Allah.
To yanzu za ku fita shikenan?
Shikenan za mu tafi.
Za ku tafi?
Za mu tafi.
Eh?
Za mu tafi.
To shikenan fa baki ba dawowa.
A'a, har abada kuwa.
Ina Mika'il ba?
Mun ga ai nisa.
Ina ya tafi?
Ba na ganin sa kake tafi can birnin Masar.
Yawwa.
Kake tafi can gaba da birnin Masar.
Ƙasar Saudi Arabia nake.
Ƙasar Saudi Arabia ko?
Eh.
To ai ya tafi shi ma.
To shikenan, to ke yanzu bari mu yi sallama da ke sai kuma ki kira mini shi saurayin naki.
To.
To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
To kira shi. Ina Shu'aibu?
Gani.
Shu'aibu. To shikenan yanzu za ku tafi sai na gan ku kenan ko?
To.
To shikenan ba fa dawowa fa. Har abada ba ku ba dawowa jikinta.
Insha Allah.
Kwata kwata ban san ku ko ku ce ta kan azara ma gaba ɗaya.
Insha Allah ko wani abu mai sauƙi ne insha Allah ba za mu dawo ba.
Shikenan ko? Kai ka taɓa shiga jikin wani ɗan adam?
Ni ban taɓa shiga jikin kowa ba.
Eh, baka taɓa make wani ba?
Ni ban taɓa yi ba.
Saboda Allah.
Sai Allah ko ni ban taɓa yi ba.
To bari in yi maka wata tambaya. Wasu mutane suna cewa ƙarya ne ko aljanu ba kwa shiga jikin mutane, haka ne?
A'a, muna shiga saboda Allah.
Kuna shiga?
Muna shiga eh, kamar ma mutumin da haka ko in ya mana wani abu dai da ranmu ya ɓaci, in ya mana izgilanci mukan shiga, mukan wahalar da shi.
Izgilanci kamar yaya?
Kamar ya ɓata mana ko ya taka mana wani abun mu ko ya ture mana ƴaƴanmu akan hanya ko dai wani abu makamancin haka. Duk muna iya yin irin waɗannan abubuwan. Amma ni dai ban taɓa yi ba dan in na shiga ma guri irin haka matsawa ma nake yi gefe. Ni dai banda ma Aisha da na taɓa haɗuwa da ita, ni ban taɓa yin sha'awar wata mata ba ma. Sai wurin Maryamu da ta kai ni na gani mutumiyar kirki ce, amma ni in ban da ita ma ni ban taɓa zuwa wajen kowa ba.
Karatun Qur'ani da zikirori da ake waɗanda suka zuwa cikin sunna sahihiya su ne muku tasiri ko?
Eh, suna yi.
Eh, suna hana ku shiga jikin mutum?
Suna hanawa sosai ma wannan.
Yaya kuke ganin mutum yana yin waɗannan abubuwan?
Muna ganin sai yana nesa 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 da mu sosai ma nesa da mu. Ita Maryam ma takan yi wannan wani lokacin idan mun zo mata hira kan za mu shiga ta windo muka ji tana irin wa'annan da daddare, dan ita ma abociyar wannan abubuwan ne. Muka ji tana yi muka koma wani lokaci sai mu koma kamar ta shiru kamar minti 5 haka sai mu burmo kawai da ƙarfin mu shigo. Wani lokacin ƙarfin mun na inda muka shigo a tsaye sai mukan ture ta faɗi ko makamancin wani abubuwa haka.
To daidai ne kuma ku yi haka?
Eh to saboda mu wannan din yana dan sa muna baya baya da ita. Ita
To ko ba ku son ku ji ana karatu ko zikiri?
Eh, muna Ina muka so ta koya mana ma wani lokacin.
Ba kwa so? A to kuma me yasa kuka ce yana ture ku?
Eh to a'a, irin haka dai mun ji tana yi din ba ma shigowa, muka ga tana nesa nesa da mu sai mu nesa nesa da ita mu barta. In mun tashi shiru kamar minti 5 ko tashi neman wani littafi ko wani abu ko sai mu shigo mata. To sai mu hana ta wannan lokacin kuma sai mu kaɗe mata karatun ta kuma. Shikenan wani lokacin ta kan ce ku tafi zan yi karatu haka, ko ta kan ce an bata mata ranta ne za ta yi karatu, ko mu gan tana kuka mu zo mu rarrashe ta. Duk wannan yana faruwa mukan yi mata irin
To yanzu wannan sako kake da shi zuwa ga mijinta?
Ni saƙon da nake da shi zuwa ga mijinta, saƙon da nake da shi dan Allah kare dinga bata mata ranta kawai dai, kuma ya dinga kiyayewa abubuwan da ake mata don ana bata mata ranta. Sannan kuma ya dinga lura wani lokaci idan tana bacci da daddare haka takan juya takan yi tunani, tana yawan ta kuka da daddare idan suna tare. Wannan abubuwan aka kan tuna wasu abubuwa ne da aka yi mata, ita ba ta iya buɗan baki ta gaya musu irin laifukan da ake mata a gida, ana yi mata ana bata mata ranta. To shi kusa da juya bayan ta dinga kuka, sai ta kuka lokacin ta tashi idan ta zai kumbura, ko kuma ta takan yi kwana 3 ma tana kuka, mun ta zauna ta ki cin abinci. Wani lokacin sai mun zo mun rarrashi ta mu ce ko ti ma ta sha, takan ce wani ita ba za ta sha ba, ita ba za ta sha ba, ta fushi ko kuma aka ba Komai aka kawo ta ita ba za ta ci, sai mun rarrashe ta tukunna take cin abincin. Amma ni na gaya maka so ɗan taɓa zuwa gidanta, Aisha take bani labari, Aisha take bani labari.
To kaga kamar yadda ka faɗa ɗin nan, to kai ma haka zaka riƙe Aisha, ba zalunci, ba ɓata rai, ba wulakantawa.
To. To. To.
Kada sai kaga ta tsufa can gaba ka gama iyaye mahaifarta tukuna ta haifar maka ya, kuma ka zo ka wulaƙanta ta ka sake ta.
Insha Allah.
In kai haka ka ci amanar musulunci.
To insha Allah ko.
Ka fahimci wannan? To kira Aisha ita ma da sauran magana kenan.
Insha Allah. To.
Ina Aisha?
Gani.
Aisha.
Na'am.
Kina da wani sako zuwa ga mijin wannan?
Eh, ni ina da sako zuwa gare shi. Dama ina so ka tambaye ni in baka sako zuwa gare shi.
Eh.
Amma da mun sallama ni har na je ma waje.
Eh.
To amma tunda ka kira ni bari in baka sako. Ni dai sako na da Allah ka ga mijinta ya daina dai abubuwan da ake da ɓata ran nan, ni dai bana so. Sannan kuma ya dai da Allah dan Annabi ai ƙoƙari dai tunda da yanzu mun riga mun fita, insha Allah za ta samu haihuwa, za mu bata za ta haihu tunda gari ta riga ta tafi za ta haihu. Ya daina ɓata mata rai kuma don Allah da Annabi a daina kuma ɓata mata rai a gidan shi, ba amma ɓata mata ran ma sosai, sai dai kamar ta yi wani abubuwa ne haka ya kan ɓata mata rai. To a ga masa da Allah ya daina ɓata mata rai fa, ya daina ɓata mata rai. In ta ce tana son wani abu kamar na game da yaro, ya rabu da ita, wannan dama a jikinta yake, ra'ayinta ne na son yara, ya rabu da ita ta yi harkata da yara, ya rabu da ita. Kuma a daina mata gori akan ƴaƴan nan, a daina mata gori akan ƴaƴan nan. In ko ba haka ba fa, in ba haka ba fa ta
To me? Ba karasa magana ki mana.
In ba haka ba za mu daɗa dawowa kuma saboda mu Saboda ba ma so a dinga ɓata mata ba ma so.
Ku dawo saboda me? Ba wannan ba haƙƙin ku Ba haƙƙin ku ba ne ko ba ki san mai rabuwar lumana ne?
Ba ma A'a, ina so mu yi rabuwar lumana, to ai sako ne nake baka.
A to in sako ne sai ki ce wani zaki dawo.
Eh to ai saboda bana so idan ana yi mata din.
To ai ba ruwankin ana yin wannan, mu ne za mu yi nasiha a daina Sai ki ce wani sai ki ce to ke din ne.
To shikenan, to alhamdulillah. Ai shikenan. Shikenan.
Eh, ko kina ji kina da wani abu da zaki iya yi?
A'a, ni ba da komai ma.
Eh?
Ba da komai.
To shikenan, to assalamu alaikum.
Wa alaikum.
To kira Sha'ibu shi ma mai sallama.
Lafiya.
Sha'ibu.
Na'am.
To shikenan ko?
Eh, A, ba Wa alaikum assalam.
Ba komai ko? To sai na gan ku, assalamu alaikum. Shikenan. Yanzu kin ji san da kika fada nan? Baki ji ba? Kin ji duk maganganun da bakin ki ya ta yi?
A'a.
Baki ji ba har turanci da bakin ki yayi?
Duk ban ji ba.
Baki ji ba? Sa'an nan kina da wata kawa ba fulatana ne wadda take zuwa miki haka?
Eh, ina da.
Ta taba zuwa da wani saurayin ta wadda tace za ta aura?
Eh.
Kin riƙe sunan shi?
Eh, na yi.
Me sunan nashi?
Sunan Sha'ib.
Sha'aibu. Amma ba sa firgita ki?
A'a, ba sa firgita.
Ta taba zuwa ta kawo miki wasu jarirai?
Eh.
Kin gansu? Ba ta yi musu komai ba?
A'a, ba ta musu ba.
Na mutane ne ko na aljanu?
Na mutane ne.
To Allah ya kiyaye. Allah kuma ya sauƙaƙe. To wannan kamar kullum yadda muke wa musulmi bayanin cewa waɗannan matsaloli na larura aljanu da waɗannan shaidanu idan sun samu ba daidai ba ne a je wurin bokaye da 'yan bori da 'yan duba, a sai a tafi wurin malamai masu karatun alkur'ani waɗanda suka kware akan wannan fanni, sai su taimaka wa mutum da izinin Allah. Wannan wata hanya ce wadda Allah ya sauƙaƙe wa musulmi ita, wadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi ta, sahabban shi sun yi, tabi'ai sun yi, manyan malaman fiqhu da hadisi kamar su al-Imam Ahmad ibn Hanbal sun yi, Sheikhul Islam ibn Taymiyyah sun yi. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya kawo labaran waɗannan al'amura baki ɗaya a cikin littafin shi At-Tibb nabawi ko kuma littafin shi Zadul Ma'ad. Haka Sheikhul Islam ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa al-Kubra, mujalladi na 4 da mujalladi na 19 da mujalladi na 24, Ibn Taymiyyah ya tattauna waɗannan matsaloli baki ɗaya. Haka har wa yau malaman musulunci sun zage wajen yin bayani game da al'amuran aljanu. Al-Imam Suyuti, al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, al-Sheikh Abdullahi Shubli, da littafai na Akamul Murjan fi Ahkamil Jan da makamantansu, Laqatul Marjan fi Lata'if Ahkamil Jan, duk malamai sun rubuta akan waɗannan matsaloli. Kuma game da neman tsari akan sharrin waɗannan aljanu da shaidanu, wajibi ne musulmi su lazimci karatun Alkur'ani da zikirori waɗanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar karatun Ayatul Kursi da Amanar Rasulu a kowane dare. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito ya ce duk wanda ya lazimci karatun waɗannan, Allah zai tsare shi daga makircin duk wani shaiɗanin aljani a wannan dare. Haka a karanta Qul huwallahu ahad da Qul a'udhu birabbil falaq da birabbin nas, a tofa a tafukan hannaye, a shafe dukkan jiki. Sannan a yi alwala wajen kwanciya. Mace ko tana da haila tun za ta kwanta ta yi ainihin alwala, wato ko tana haila, saboda aljani ba ya samun damar shiga jikin mutumin da ainihin yake yin haila, balle ya mutumin da yake da alwala balle ya cutar da shi. Sannan ga addu'a wajen kwanciya: bismillahi wa ba'atu jambi, allahumma ghafir li dhanbi wa akhsi shaytani wa fukka rihani waj'alni fi an-nabiyil a'la. Wannan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, kamar yadda al-Imam Abu Dawud ya ruwaito shi. Ma'anar shi shine da sunan Allah nake kwantar da ɓarin jikina, Allah ka gafarta min zunubaina, Allah ka wulakantar da shaitani na, Allah Maɗaukakin sarki duk wani nauyi da yake tare da ni ka sauke mini.
Sannan Allah ka haɗa ni da manya-manyan bayan Allah, annabawa da sauran salihai da sauran waliyai na gari. To waɗannan kaɗan kenan. In an zo shiga ban ɗaki a yi addu'a, bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Da sunan Allah, ya Allah ka tsare ni daga shaidanu maza da mata. In an zo fita, gufranaka, Allah ina roƙon ka gafarta mini. Waɗannan su ne abubuwan da suka inganta. Sa'annan har wa yau ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da cewa ainihin wato idan mutum zai shiga ban ɗaki ya shiga da kafar dama ya kuma fita da ainihin kafar hagu. To haka mutum ya zo zai kashe wata dabba da shari'a ta ce a kashe, kamar tsaka da makamantansu, sai ambaci sunan Allah. To irin waɗannan al'amura wajibi ne musulmi su lazimce su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da musulmi game da zuwa wurin bokaye da yan bori da yan duba. Muslim ya rawaito hadisi, Annabi ya ce duk wanda ya je wurin boka ko dan duba ko dan bori sai ya kwan 40 yana sallah, Allah bai karɓi sallar ba, kuma dole yayi, kuma ba za a karɓa ba, sai dai kawai ta sauke mishi nauyin farlanci din, amma ba a bashi ladanta ba. Sa'an nan Abu Dauda da Imamu Ahmad sun rawaito hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hukunta cewa duk mutumin da ya sake ya ainihin je wurin boka, boka ya gaya mishi magana ya yadda, to ya kafirce da abin da aka sauka, ya kafirce wa abin da aka sauka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wajibi ne musulmi su kula da waɗannan zikirori a kama na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kowane malami a bar mishi nashi matuƙar bai kawo daga Annabi wanda ya inganta ba. Malamai sun rubuta littafai akan zikirori. Al-Imam an-Nawawi ya rubuta littafi akan haka, al-Imam Ibn Sunni ya rubuta littafi Amal Yawm wal Laila, malamin shi al-Imam an-Nasa'i ya rubuta littafi Amal Yawm wal Laila. Ga littafai nan da malamai suke rubuta yanzu a zamani, a Hisn al-Muslim min Azkar al-Kitabi was Sunna, al-Azkar na Sheikh Muhammad Shebani. Duk gashi nan waɗannan littafai ne waɗanda malamai suke rubuta dan a tabbatar da zikirori waɗanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To wajibi musulmi su kula da waɗannan al'amura da sauransu. Sannan Annabi ya ce duk wanda gari ya waye ya faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir so 100, shedani ba zai samu damar shiga jikin shi ba, za a ɗaukaka darajar shi, za a yafe kurakuran shi, za kuma a rubuta mishi ladan tamkar ya ‘yantar da bayi guda huɗu. To wannan kaɗan kenan cikin falaloli da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake faɗi. A yawaita ainihin zikirori da karatun Alkur'ani, a daina zage-zage da kaɗe-kaɗe. A al'amarin da ya shafi laya kuma da guraye, mun wa musulmi wa'azi cewa laya da guraye ba sa ainihin tsare mutum ko kaɗan, saboda waɗannan abubuwa baki ɗayansu shirka ne, kafirci ne, ba addinin musulunci ba ne. Laya da guraye idan kana da su, to ko mun zo an zo an fara maka irin wannan karatun ba a ba da nasara, saboda aljani baya barin mutumin da yake da guraye da layu a jikin shi. Dan haka sai ka kama su ka kona su ka babbaka su, amma matuƙar kana jin tsoron ma in ka kona laya wani abu zai same ka, to da sauranka game da imani. Laya ba musulunci ba ce. Hotuna da ake mammannawa a ɗaki suna zaunar da aljanu. Hotunan mutane ne ko dabbobi ko tsuntsaye suna zaunar da aljanu. Shi yasa in har ma aljani ya rabu da jikin kan kaje kamar na hoto ɗakin ka zai dawo ya makale a ɗakin. Kana yin sakaci sai dawo ya afka maka jikinka. Dan haka musulmi su daina yin tsananin fushi da ashar da sauran nunkufurci da makamantan wannan. Hotuna da layu da sauransu duk a cire su. Game da layu da guraye da kambu da kafi duk ba sa tsari. Annabi ya yi hani game da waɗannan, hadisi ya zo a cikin Sunan Abi Dawuda da Musnad na al-Imam Ahmad sahih. Hotuna kuma Annabi ya hana su, hadisai sun zo haka a cikin ainihin Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da sauran littattafai. Annabi ya nuna cewa duk inda mala'ikan rahama yake baya shiga ɗakin da yake da hoto. To duk inda mala'ikan rahama yake, ma'ana mala'ikun azaba za su shiga kenan. Shi yasa musulmi su kiyaye waɗannan ka'idojin. Waɗannan kaɗan kenan cikin abubuwan da za mu iya faɗi insha Allah. Muna roƙon Allah, Allah madaukakin sarki ya ɗauka musulunci da musulmai, Allah ya raba mu da bokanci da bokaye, Allah ya tabbatar da imanin mu da aƙidar mu. A ni da ne wannan ruqa kuma ne waɗannan bayanai, sunana Muhammad Awwal Adam Abu Abdurrahman, number 7 Zobe Road, Muciya, Sabon Gari, Zaria, Kaduna State. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Haka.